عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد
صلى الله عليه وسلم،
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 13 ga Ramadan, hijira ta 1443, ya dace da 14 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratul Ankabut, kuma za mu ci gaba daga aya ta 12 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan fitinar shugabanni. Allah maɗaukaki ya gabatar da fitina mafi girma, ita ce fitina ta iyaye. Sai ya biyo da bayani akan fitina ta shugabanni. Allah ka mana tsari da ita. وقال الذين كفروا
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
وقال الذين كفروا waɗanda suka kafirce sai suke cewa lilladina amanu ga waɗanda suka yi imani, kafirai suke gaya wa muminai. To yadda malaman tafsiri suke cewa wannan abin ya auku a zamanin Annabi Muhammad lokacin da manzon Allah yake garin Makka a farkon musulunci kenan, a lokacin da Manya na gari ya zamanto kafirai ne, waɗanda suke karɓan addini kuma da yawa za ka samu masu rauni ne. A daidai wannan lokaci Abu Sufyan da yake yana cikin shugabannin mutanen Makka, yana cikin shugabannin Qurayshawa, mutanen da suka musulunta, Abu Sufyan yakan ce musu ittabi'u sabilana dinana wa millata aba'ina, ku dawo ku bi addininmu na gargajiya, addininmu da muka gada iyaye da kakanni. Wato yana gaya waɗanda suka karɓi addinin musulunci, ya ce ku dawo mu bi addininmu na iyaye da kakanni. Wa nahanul kufala bi kulli tabi'a min Allah tusibukum, duk wata musibar da za ta same ku inda a dalilin wannan ne mun ɗauke. Wato kamar yana cewa musulmai ku zo mu bi addininmu na gargajiya, idan ma an tashi a lahira sai aka ce ba mu yi sa'a ba, Abu Sufyan ya ce mun ɗauki nauyin abin da muka yi, wato mun ɗauke laifinku a wajen Allah, ba ku da wani laifi, mu mun ɗauke. Ta wannan lokaci da Abu Sufyan ya faɗi wannan maganan yana cikin kafirai, shine yasa Allah madaukake cewa qala alladhina kafaru lillazina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi tafarkinmu, mu kuma mun yi alkawari za mu ɗauke nauyinku. Wato ku bi addininmu, idan an tashi a lahira aka samu ba mu yi daidai ba, to mun rungumi duk zunubin naku. Shine sai Allah madaukake cewa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, su ba sa ɗaukan laifukan muminai, ba sa ɗaukan wani abu min shay'in min khatayahum, ba sa ɗaukan wani abu wanda ya shafi laifukansu. Wato babu mutumin da zai ɗauki laifin wani a lahira. Shine Allah ya ce innahum lakazibun, su maƙaryata ne. Sau da yawa akwai waɗanda ke haka, za ka ji ya ce maka a yi kaza, ni na ɗauki nauyin, na ɗauki alhakin, ko da za a tashi a lahira ya zamanto akwai zunubi na ɗauka. Wato wannan rashin kunya ne ga Allah, saboda babu mutumin da ya san yadda lahira za ta kasance, amma mutum sai irin wannan gatse ya ce ka aikata kaza a lahira in ma laifi ne na ɗauka. Allah ka tsare mu. To akwai wata ƙa'ida, wannan ƙa'idar ta daɗe, ƙa'idar ta daɗe tun zamanin annabawan farko, wanda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa, me ce? Allah taziru waziratun wizra ukhra. Wannan ka'ida ce da Allah maɗaukaki ya riga ya faɗa tun daɗewa. Wannan ka'idar ba wai a Ƙur'ani kadai ba, wannan ka'ida ta zo cikin littafan takardu da Allah ya ba mu Annabi Musa. Allah ya ce kai takardun da ma aka ba mu Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda Annabi Ibrahim shine kakan annabawa. Me ka'idar? Allah taziru waziratun wizra ukhra, babu wani mai ɗaukar laifi da zai ɗauki laifin wani. Bayan da za a yi mutum ya aikata laifi a ɗauki laifin a ɗora ma wani, shine abin da Allah ya faɗa. Wannan gurin in ka dubi abin da Allah ya faɗa ya tabbatar da wannan ka'idan ne. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce sun dai faɗa ne za su ɗauki laifukansu a lahira, amma ba za su iya ba. Allah bai tsara duniyar da kuma lahira akan wannan ka'idar ba. Babu wani wanda za a ɗora masa laifin da wani ya aikata, kowa zai tashi ne da laifinsa. To amma Allah ya faɗi wata ka'ida kuma a nan, me ya ce?
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wala yahmilunna asqalahum, Allah madaukake ce to za su ɗauki nauyin zunubin su, su shugabannin. Shugaba zai tashi a lahira yana ɗauke da nauyin zunubinsa. Sai kuma Allah madaukake ya ce wa asqalan ma'a asqalihim, akwai wani nauyin zunubin tare da nasu. Kaga ba wai an ɗauko na talakan aka samu ba ne, a'a. Talaka idan yayi laifi, laifi yana kansa. Shugaba idan yayi laifi, laifin yana kansa. Amma shi shugaba zai tashi da laifinsa da kuma wani laifi tare da nashi, da wani laifi tare da nashi.
Wala yus'alunna yawmal qiyama, sannan kuma sai an musu tambaya a ranar tashin kiyama, amma kanu yaftaruna, game da ƙarya da suke kirkirawa suna jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya gwada cewa shugabanni zunubin nasu ba ɗaya ba ne. In ka dubi littafin tafsiri kamar bayanin Muhammadu Aminu Shankiti cikin tafsirin Adwa'ul Bayan, mujallar na biyu, shafi na 364, malamin ya ce inna ru'asa abbalali wa qadatahu tahammalu wizraini. Shugabanni batattu, Allah ka tsare mu, batattun shugabanni suna tashi da dakon zunubi biyu, suna tashi suna dakon zunubi biyu. Ahaduhuma, na farko, wizru dalalihim fi anfusihim, su kansu zunubin da suka aikata za su tashi suna dakon shi. Wasani, zunubi na biyu fa, wizru idlalihim gairahu, za su tashi da nauyin sun batar da wani. Su kaga zunubi kashi biyu kenan. Amma wannan nauyi da na biyun ba wai ana nufin za a ɗauko zunubin talakawan a jibga musu, a'a, shugaba zai tashi da zunubinsa da kuma zunubin ya batar da mabiyin shi. Wannan shi ne shi sa Allah madaukake ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Shugabanni za su tashi suna ɗauke da nauyin zunubinsu da kuma nauyin wani zunubi a tare da wancan nasu. Don haka yasa shugabanni, malaman suna cewa kashi biyu ne. Abinda Alkur'ani da hadisan manzon Allah suka nuna mana, shugabanni kashi biyu ne. Shugabanni kashi biyu ne. Na farko almuluku, masu mulki, su ne waɗanda suka riƙi ragamar shugabanci. Duk wanda ya riƙe ragamar shugabanci shugaba ne. Kar ka ɗauka hayan naɗa ka sarki, a'a, mai unguwa ne kai, shugaba ne na siyasa, na menene, duk inda aka ce wane jagora ne kai, to kana ƙarƙashin shugabanni da ake magana a kansu. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, mujallar na 10, shafi na 720. Wannan magana ta Ibn Taymiyya kaga yayi ta saman shekara 720 da suka wuce, saboda rasuwarsa za ta yi shekara 715. Yake fassara wannan aya, yake sharhi game da wannan aya. Malamin ya ce fa akhbara anna a'immata dalal la yahmiluna min khataya al-atba'i shay'an. Abinda Allah ya tabbatar mana a nan, Allah ya ce shugabanni ba su ɗaukar laifin talakawa samsam. Shugaba ba zai ɗauki laifin talaka ba. Allah ya ce shay'an, ko da kaɗan ne. In ka lura ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Idan aka ce min shay'in, komi kankanta, babu yadda za a yi shugaba ya ɗauki laifin talaka komi kankanta. Amma sai Allah wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum, sai Allah ya gaya mana cewa to a lahira shugabanni za su ɗauki nauyin zunubinsu. Wa hiya awzarul atba'i min ghairi an yanqusa min awzaril atba'i shay'un. A matsayinka na shugaba, mutane sun ɓata dalilinka ko a'a, idan mutane sun ɓata a dalilinka, bayan zunubin da za ka tashi kana dako, sannan za a ƙirga yawan mabiyanka waɗanda suka ɓace, zunubin nasu za a ƙirga sai a jibga maka, amma ba nasu aka kwaso ba, kwatankwacin yawan nasu haka za a ƙirga sai a jibga ma. Saboda ka sa shugabanci yake da haɗari, mutanen da gudunsa suke saboda bala'i ne. Wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum wa hiya awzarul atba'i min ghairi an yanqusa min awzaril atba'i shay'un, li'anna iradatahum kanat jazima bidhalika. Zaka ce to me laifin shugaba da za a jibga mar zunubin bataccen mabiyi? Yace ai kana da niyya ta shiryarwa ko batarwa, ba ma sai ka aikata ba. Wato idan shugaba ya zama yana da kudiri mai kyau, wannan kudirin nasa mai kyau yakan taimaka mana. Idan shugaba yana da kudiri mara kyau, wannan kudirin yana taimaka mar wajen halaka. Wa fa'alu maqdurahum fasara lahum jazaa'u kulli amilin, li'anna al-jazaa'a 'ala al-amali yustahaqqu ma'a al-iradati al-jazima. Duk sa'ilin da aka samu niyya ta yi ƙarfi, To Allah yakan rubuta sakamako ko da mutum bai aikata abu ba. To wannan shine ya zo cikin Sahihul Bukhari, yanda Allah maɗaukaki ya faɗa a nan, shugaba yana tashi da laifin talakawa, ya dace da bayanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya dace da bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda mun karanta kwanaki, hadisin Abu Sufyan. Kaga dalilin Abu Sufyan Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Abu Sufyan yana kafiri, bai musulunta ba, sai ya tafi Siriya, ya je kasuwanci, ya bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulunci na ta ci gaba, bai karɓi addinin musulunci ba. A lokacin ma su ne shugabanni da suke shirya yaƙi da manzon Allah. Ya tafi Siriya, sai ya taras Annabi Muhammad ya aika ma wasiƙa ma shugaban da ya fi ƙarfi a duniya. Shi Abu Sufyan ya bar Makka, yana nan ana ta faɗa da manzon Allah, ya ɗauka al'amarin Annabi wasa ne. Yana zuwa Siriya, sarkin Rum, sai ya tarar da cewa manzon Allah ya aika mar wasiƙa yana ce mai ya zo musulunci. To kuma aka dace aka nemo Abu Sufyan, ya halarci fada a lokacin da ake karanta hadisin wasiƙar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Abu Sufyan yana kafiri, ga wasiƙa an aika mu mai mulki, sannan an kira shi a fada. Idan aka kira Abu Sufyan a fada ta Rum, to ba a maganar wai shugaba ne a Makka, ba a magana shugaba ne a Makka, ba shi da kima a Rum. Saboda haka a ƙasa zai zauna can gefen sarki, ba a ma kallon shi. Aka karanta wasiƙar manzon Allah, Abu Sufyan yana zaune yana kallo, ya ce lalle al'amarin Muhammad ya wuce tunaninmu. Me Annabi ya rubuta a wasiƙa? Cikin wasiƙar manzon Allah, Annabi ya ce ma sarkin Rum, fa in tawallaita, in ka juya baya, idan ka ƙi karɓan wannan kira da nake maka zuwa ga addinin musulunci, fa inna alaika ismal arisiyina. To fa bayan zunubin da zaka tashi da shi a lahira, zaka tashi da zunubin al'arisiyin, talakawanka. Kaga wannan wasiƙa ta manzon Allah sai ta tabbatar da abin da Allah ya faɗa cikin waɗannan ayoyi. Shi shugaba bayan ya tashi da zunubinsa, yana kuma tashi da zunubin mabiyan shi, da ya kira su da bai kira su, wannan duk ɗaya ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu du'a'in nabiyyin nasa ila islam, hadisi na 2941. Fa akhbara anna Hiraqla lamma kana imamahum al-matbu'a fi dinihim. Shine Ibnu Taymiyya ya ce abin da manzon Allah ya karantar da mu, shi Hiraql shine sarkin Rum, ai sarki ne wanda ana mar biyayya. Anna alaihi ismal arisiyyin wa humul atba. Manzon Allah ya ce idan ka ƙi karɓan gaskiya, to kar ka ɗauka za ka tashi a lahira da zunubi ɗaya, za ka tashi ne da zunubi ninki biyu, ga naka sannan kuma a ƙirga talakawan da suka ɓace a dalilinka, a jibga maka laifuka wato kwatankwacin adadinsu. Wannan in ka dubi Alƙur'ani, babu shakka ba wannan gurin kawai ba ne. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misalai da yawa, ya yi bayani game da shugabanni cewa suna tashi suna ɗaukar laifin talakawansu, wanda wannan ya dace da abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Da in ka dubi hujjoji dalla alaihi sa'irul nusus min alkitabi wa sunna, misali a Suratul Nahl aya ta 22, Allah madaukake ya ce ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkira wa hum mustakbirun. Sai Allah madaukake ce la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Sai Allah ya ce wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Da za a tambaye shugabanni me aka saukar, menene yake cikin Alkur'ani, sai su ce tatsuniya ce. Shugaba ya ba da wannan amsa, menene yake Alkur'ani? Ai tatsuniya ce, labarin mutanen da. Sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamila yawmal qiyamah, za su ɗauki nauyin zunubin su cikakke, abin da mutum ya aikata zai tashi da laifinsa. Wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilmin, kuma za su tashi da wani yanki na zunubi Mutanen da suka batar ba tare da ma sun sani ba. Ai da yawa shugaba yana batar da mutane bai ma san ya batar da su ba, bai sani ba, saboda jahilci. Shi ya ɗauka ai Allah ba zai kama shi da game da waɗannan mabiyan nashi ba. Shi sa Allah Maɗaukaki ya ce bi gairi ilmin, a rashin sani. Alhali duk inda shugaba yake, to fa yana zama abin koyi ne, yana zama misali ne ga mabiya. Don haka in mabiyansa sun ɓace, alhakinsa ne. Wannan ka'idar Allah kenan. A matsayinka na shugaba, in mabiyanka sun ɓace, to alhakinka ne. Wannan shi yake nuna maka bambancin 'yan siyasan farko da na yanzu. Yanzu misali zamanin Sardauna, ai duk sun karanta wannan. Saboda haka sai suka yi amfani da mukamin su ta wajen kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Duk abin da za su yi, ba sa raba aikin nan da aƙida saboda su tsira. Ai jahilci yana sa shugaba ya batar da mutane bai ma sani ba, wanda shine abin da Allah ya faɗa a nan: liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. Shugaba ya tashi da nauyin zunubinsa, sannan ya tashi da nauyin zunubin wanda ya bata a dalilinsa, shi kuma a jahilce, bai ma sani ba. Shi shugaban a jahilce, amma kar ka ɗauka jahilci uzuri ne ga Allah. La, shi sa Allah ya ce ala sa'a ma yaziru. Allah ya ce tir da nauyin da za su tashi da shi. Kaga kenan ba uzuri ba ne don mutum ya tashi da nauyin da uzurin jahilci. Allah shi kare mu. Domin haka shugaba babu shakka yana cikin haɗari. Duk inda aka samu shugaba, to dole ne ya zamanto yana duba mabiyansa. Idan suna gyaruwa, dalilin shi ne; idan suna ɓacewa, dalilinsa ne. Don babu shakka shine babban abin koyi. Wannan bayanin Ibn Taymiyya kenan, ya ce hiyal awzarul hasila li dalalil atba'i wa hiya hasilatun min jihati al-amiri wa min jihati al-ma'mur al-mumtasil. Ɗayan biyu ne: ko dai shugaba ya ba da umarni kai tsaye ce a saba ma Allah, to kaga nan bai da ma excuse, ko kuma bai yi umarni a saba ma Allah ba, amma da ke mutumin banza ne, mabiyansa su ma suka zama mutanen banza. Saboda haka yasa Allah yake dora mai laifi din. Kuma inda zaka dubi Sahihu Muslim, al-Imam Muslim ya wata hikima, sai kawo hadisai guda biyu a babi ɗaya. Hadisai ne guda biyu a babi ɗaya, duk sun shafi shugabanni. Yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, hadisi na 2674, hadisin Abu Huraira. Shi hadisin Abu Huraira, abin da manzon Allah ya ce shine: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu. Idan ka kira mutum ga shari'a, to kana samun lada gwargwadon yawan waɗanda suka bi ka. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, sannan ba za a rage ladan waɗancan ba. Za a ƙirga yawan waɗanda suka bi ka saboda kiranka, sai a baka ladan su. Wa man da'a ila balala, gwargwadon yawan laifin waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min asamihim shay'an, a rage komai game da zunubansu. Idan ka yi kira in ma zuwa ga shiriya ko bata, kana samun rabo a dalilin wannan kira. Wannan shine hadisin farko, shine hadisin Abu Huraira. Sai ya dace da shugabanni, saboda ayyuka na shugaba ka buɗe baki kai umarni, to wannan umarni idan alkhairi ne, ladanka sai ya fi na kowa a lahira. Idan sharri ne, zunubinka sai ya fi na kowa a lahira, in ji manzon Allah. Wato wannan shine abin da annabi yake gaya ma sarkin Rum. In ka dubi Alqur'ani, za ka taras da misalai haka. Wa min hadha babi suratul A'raf aya ta 38. Idan aka tashi a lahira, Allah maɗaukaki zai ce ma shugabanni da mabiyan: udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Kai shugaba da mabiyanka da ke batattu ne, to ga waɗanda suka riga ku tun zamanin Annabi Nuhu har zuwa kanka, sun riga sun shiga wuta, kuma ku bi su. Allah zai gaya ma shugabanni da mabiya.
Sai Allah Maɗaukaki ya ce kullama dakhalat ummatun, tun daga zamanin farko duk sa'ilin da wata jama'a ta shiga, la'anat ukhtaha, tana tsine ma ‘yar uwarta ne. Wato idan mutum ya shigo wuta, Allah ka saba mu ba ne.
Amin.
Duk wanda ya shiga wuta, ka san kamar idan ka haɗu da mutum ai kukan yi gaisuwa, maraba da zuwa ko? To gaisuwan ‘yan wuta tsinewa ne.
Inna lillahi.
Da ya shiga ya gansu tsinannu, ko riga na zuwa ko? Sai su ce kai ma Allah tsine maka albarka, sai yanzu kake zuwa. Kullama dakhalat ummatun, duk sa'ilin da wata al'umma ta shiga wuta, la'anat ukhtaha, sai ta tsine ma ‘yar uwarta da ke wutan. Shine sai Allah ya ce haka za su yi ta yi, za su yi ta yi gaisuwa kenan, ana tsine mu kowa. In ka shiga wuta ba komai banda Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku. To hatta iza daraku fiha jami'a, sai ‘yan wutan sun gama haɗuwa gaba ɗayansu a wuta. Qalat ukhrahum liulahum, sai na farko na ƙarshe su ce ma na farko, na ƙarshen shiga wuta su ce ma na farko, na ƙarshen zuwa duniya su ce ma na farko. Ai shugabanni ake nufi, shugabanni su ne na fari, mabiya su ne na ƙarshe. Rabbana ha'ula'i aballuna, ya Allah kaga shugabannin nan su suka bata. Sai su ce ma Allah fa'atihim azaban bu'ifan minan nar, Allah ka ninka musu azaba a wuta. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk sa'ilin da 'yan wuta suka yi addu'a yana karɓa, don karɓa. To sai dai ba wai shugabanni mabiya suka roƙi Allah ya ninka azaba ga shugabanni sai Allah Maɗaukaki ya ninka ta har ga mabiya, saboda ya halaka guda ce. Fa akhbara subhanahu anna al-atba'a da'aw ala a'immati ad-dalal bi tab'if al-azabi. Wato wannan Allah yana kore maka cewar baya ɗaukar laifin wani ya ɗora ga wani, kamar yadda ya tabbatar da wannan ka'ida a duniya, haka nan zama a gidan wutan shi ma yake kasancewa. Idan mabiya sun roƙi Allah ya ninka azaba ga shugabanni, sai Allah ya ninka azabar ga mabiyan da shugabannin. Kaga ya nuna cewar Allah ba zai kama, ba zai ɗauki laifin talaka ba ya ɗora ma shugabansa ba. Allah ba zai ɗora masa ba, sai dai ya ɗora mishi zunubin batar da wannan mabiyan nashi. Kuma wannan ba wai a suratul arafi kaɗai ba, za ka ga haka a suratul ahzabi, nan ma Allah Maɗaukaki ya tabbatar yana cewa wa qalu rabbana, babu zaman lafiya, tsine ma juna ake da miyagun addu'a. Wato a nan duniya an yi zaman lafiya, amma a lahira a wuta ba za a yi zaman lafiya ba. Babu makiya gare su irin shugabanninsu, su ma shugabannin ba su da makiya irin talakawansu. Ibn Taymiyya ya ce wa akhbara subhanahu anna li kullin min al-muttabi'in wal atba'i tad'ifan min al-azabi, walakin la ya'lamu al-atba'u tad'if. Allah ba zai sanar da su ba. Idan mabiya suka ce Allah ka ninka azaba ga shugabanninmu, to sai Allah ya ninka azaba, amma shi mabiyin da ya yi addu'an ba zai sani ba. Inda ya sani ba zai sake addu'an ba. To ai zai sake, kuma za a sake ninkawa, saboda dama wannan ita ce azabar Allah wanda yake samun mutum idan ya shiga wuta. Allah ka tsare mu. A suratu Sad nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haza faujun muktahimun ma'akum, ga wata tawaga tana shigo wuta. Wato ‘yan wuta suke magana, idan wasu na shigo wutan to za a gaya ma waɗanda dama can suna cikin wuta ce ga wata jama'a tana kutsowa. To suna tunkaro wutan sai a ce la marhaban bikum, ba a maraba da ku, ba a maraba da zuwanku. Innahum salun nari, ana cewa ai wuta za su shiga, wanda zai shiga wuta ina za a mai maraba? Qalu bal antum la marhaban bikum, sai su ce a'a ku ne dai ba a maraba da ku, antum qaddamtumuhu lana, ai ku shugabanni ku kuka kawo wannan azabar gare mu. Fa bi'sal qararu, matabbata ta yi muni. Qalu sai su ce rabbana man qaddama lana haza, ya Allah duk wanda a dalilinsa ne muka shiga wuta, fazidhu azaban du'fan minan nar, Allah ka ƙara masa ninkin azaba na wuta. Wannan ya nuna cewar Iyakan zaman lafiya tsakanin shugabanni da mabiya nan duniya ne. Dan zama ba a yi ta na Allah ba, babu shakka wannan zama ba za ta haifar da natija mai kyau ba a makoma. Me dalilin da yasa shugabanni suke samun azaba da suke samun zunubi ninkin ba ninki? Saboda abin da malamai suke cewa, law aslama fa yuslimu qaumahu, law aslama fa yuslim qaumuhu. Da a ce shugaba ya musulunta, zaka ga jama'a suna ta musulunta. Mukan ba da misali da Sardauna, ai babu wanda ya bai sani ba. An ce kamar yadda ake tarukan siyasa, shi in ya tafi to jama'a ake cewa sun karɓi addinin musulunci. Kaga shi ba ma kamfen din yake ba, tallata aƙida yake yi. Idan bai yi ba fa, to zaka ga abin da shugaba yake irin wannan manufa ake bin sa. Domin haka in ka dubi shugabanci zaka ga idan shugaba na ƙwarai ne, to zaka ga zamaninsa ana samun wato canji na halaye da sauransu da ɗabi'u. Idan mutumin banza ne, zaka ga mutane na ta ƙoƙarin koyi da shi. Ƙa'ida ce wannan, ya zo cikin bayanin Ibn Hajar. Ibn Hajar wanda shekararsa 591 rabuwansa da duniya a yau, yana sharhin Sahihul Bukhari a Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 151. Ibn Hajar ya ce li annan nasa ala dini mulukihim, mutane suna bin addinin masu mulki ne, mutane suna bin addinin masu mulki. Faman hada min al'a'immati anil hali mala wa amala, in ji Ibn Hajar. Idan shugaba ya yi sakaci ya karkata ɗan kaɗan, to wallahi sai jama'a da yawa sun halaka a dalilin shi. Duk inda shugaba ya karkata, to sai ya zamanto dalilin halaka ga mabiya, ta maganarsa ne, ta tafiyarsa ne, ta ɗabi'unsa ne, jama'a suna la'akari da shi ne. Da yawa mutane addininsu suna yi ne gwargwadon la'akari da shugabanninsu, kuma babu shakka wannan gaskiya ne. Don haka yasa kuskure ne ka ce wai kamata kunu yi walla alaikum, wai yanda kuke shine shugabanninku suke kasancewa. Idan mutanen banza ne, to ba yadda za a yi ku shugaba na ƙwarai. Wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya faɗa maka wannan, akwai hadisin ba shakka, kamata kunu yi walla alaikum, amma hadisin bai inganta ba. Yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 4225, yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 320. Wato abin da musulunci ya karantar da mu, zaman lafiyar ƙasa da ci gabanta yana hannun shugaba ne. Idan ya gyaru, ƙasa ta gyaru; in ya ɓaci, ƙasa ta ɓaci. Wani abu da za ku lura da shi, sarauniyar Saba'i, kaga dai ba musulma ba ce, da ta yi zamani da Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da Annabi Suleiman ya aika mata takarda ta musulunta, ta ba wa 'yan majalisa shawara, suka ce mata, ai mu dai a shirye muke, ko dai a mutu ko a yi rai. Sai ta ce musu, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Suwaye masu ɓata ƙasa? Ba talakawa ba ne, shugabanni ne. Wannan amsa da ta ba su kenan. Idan masu mulki suka shiga alƙarya, ɓata ta suke. Waje alu a izzata ahliha adilla. Shine sai Allah ya yi ikirari, Allah da kansa ya yi ikirarin maganar wannan mace wanda a lokacin da ta faɗa tana kafira. Sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alun. Allah ya tabbatar, ya ce haka masu mulki suke. Don haka in ka dubi littafan tafsiri kamar Al-Kashshaf na al-Imam Zamakhshari, mujallad na 3, shafi na 147, kamar Fathul Qadir na al-Imam Shawkani, mujallad na 4, shafi na 137, zaka ga irin bayanai da malamai suka yi. Lallai zaman lafiyar ƙasa da ci gabanta ya ta'allaka da shugaba ne. Kuma akwai babban misali akan haka wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, yana babu du'a'in nasi ilal Islam. Akwai labarin kuma har yanzu wanda ya tabbata daga labarin Sayyidina Abubakar, wanda shi ma ya kama da hadisin da muka karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ta bayanin Qais bin Abi Hazimin. Qais bin Abi Hazimin an tafi aikin hajji a zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Zamanin Sayyiduna Abubakar an tafi aikin hajji.
Sai zamanto aka zo aka kawo ƙara ga Sayyiduna Abubakar, ga wata mace hajjatun musmitatun, wata mace ta ɗauko aikin haji, ta zo aikin haji, amma hajjinta ɗin nan hajji ne wanda an yi shi ba za a yi magana ba, har ta gama aikin hajjinta ba za ta yi magana ba. An yi an yi da ita taƙi. Kuma wannan dama tun a jahiliya suna haka, amma zuwan Annabi Muhammad, manzon Allah ya hana. To kuma Annabi ya rasu, saboda haka sai na Abubakar shine shugaba. Da aka zo aka same shi, sai na Abubakar sai ya ce mu je. Sai na Abubakar musamman ya shiga tantin da ita wannan mata take. Da kala Abubakar ala imra'atin min Ahmasa yuqalu laha Zainab, sunan matar Zainab. Sai na Abubakar ya magana da ita, fara'a hala ta kallam, ta ƙi yin magana gaba ɗaya. Sai ya ce ma laha la ta kallam, me yasa ba za ta yi magana ba? Suka ce ai ta ɗauko hajjin ne da niyyar ba za a yi magana ba. Yanzu kamar misali azumi muke, to akwai wanda kuma azumin da zai yi a zamanin jahiliya tun daga safe har rana ta faɗi ba zai yi magana ba. Ba wai abinci kaɗai ne ba zai ci ba da kuma abin sha, maganar ma ba zai yi ta ba. To wannan ya wuce misali. To ita ma ta yi haji, hajin ba magana. Shine sai na Abubakar ya ce mata fa inna hadha la yahillu, inda ke musulma ce a yanzu, to abin nan da kika yi dai ba halal ba ne. Haza min amalil jahiliya. Wannan a zamanin jahiliya kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad haka mutane suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma tun da Allah ya kawo manzonsa, manzon Allah ya haramta mutum ya yi aikin haji da a tsarin ba zai yi magana ba har a gama wannan aiki. Kuma wannan abin da kike aikatawa, manzon Allah ya riga ya rasu ya haramta shi. Sai na Abubakar yana faɗin haka, fatakallama, sai ta buɗe baki ta yi magana. Kaga shugabanni waɗanda ke ƙoƙarin su tseratar da aƙidar mabiya ba ma rayuwarsu ba. Sai ta ce man anta, waye kai? Kala sai na Abubakar ya ce imru'un min almuhajirin, ina cikin almuhajiruna, ina cikin almuhajiruna. Sai na Abubakar bai ce mata ni ne a halifar manzon Allah ba. Sai na Abubakar bai faɗa ba. Kai ne wa? Sai ya ce ina cikin almuhajiruna. Sai ta ce ayyul muhajirina, ai muhajirai daban-daban ne, wani sashi na almuhajiruna? Sai na Abubakar ya ce min Quraishin, ina cikin sashin Quraishawa. Sai ta ce min ayyi Quraishin anta, ai ko Quraishawan ma daki daki ne, wani zaure ka fito? Kala sai na Abubakar ya ce innaki la sa'ulun, wallahi kin fiye tambaya. Ana Abubakar. Ya ce mata ni ne Abubakar. Kaga har yanzu dai bai ce ni ne shugaba ba, ni ne Abubakar. Sai ta ce ma baqa'una ala hadha al-amr salih alladhi ja'a Allah bihi ba'da al-jahiliyya. Wato ta riga ta gane sayyidina Abubakar shine halifar manzon Allah, ta gane. Sai ta ce to ni tambayar da zan maka, irin wannan daɗi na mulki da muke ji bayan rayuwar azaba da muka fuskanta a zamanin jahiliya, meye sharaɗin tabbatar mu akan wannan daɗin? Muna jin daɗin wannan addini tun da manzon Allah ya zo ya tafi, muna jin daɗin rayuwa, abubuwa sun canza. Sai ta ce to amma na sani ba zai dawwama ba. Meye sharaɗin dawwamar tashi? Meye sharaɗin dawwamar mu ci gaba muna jin daɗin nan? Shine sannan Abubakar sai ya ce mata baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Za ku tabbata kuna jin daɗin rayuwa idan shugabanninku sun tabbata akan gaskiya. Wannan shi ne. Idan shugabanninku ba su kan gaskiya, to maganar zaman lafiya ya ƙare. Kaga kenan ka ce wai ana naɗa matalaka shugaba mai hali irin nasa, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah, ba gaskiya ba ne. Abinda sai na Abubakar ya faɗa, ana jin daɗi idan shugaba ya zama na ƙwarai, ana shiga bala'i idan shugaba ya zama to na banza. Wannan shine bayanin sayyidina Abubakar, kuma ya dace da nassi na Alƙur'ani. Baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum.
Shine ta tambaya, to mala'imma suwaye a'imma kake faɗa, suwaye shugabanni waɗanda in sun tabbata akan gaskiya sai a ji daɗin rayuwa? Sai duna Abubakar ya ce, amma kana liqaumiki ru'usun, shin a unguwanku babu shugabanni wa asharafun da manyan mutane ya amurunahum, waɗanda suke ba da umarni, fatuti'unahum, kuke ɗaukan umarnin? Kaga hatta ma shugabancin sai da Sayyidina Abubakar ya fassara shi. Shugabancin ma sai da Sayyidina Abubakar ya fassara shi. Waye shugaba? Shine wanda zai ba da umarni a ɗauka. To wannan shine mutumin da in ya gyaru ƙasa ta gyaru. Qalat bala, ta ce muna da su. Kala sai ya ce fahum ulaika ala nasi. Duk wanda aka ce yana ba da umarni ga mutane, wannan yana da tasiri ga zaman lafiyarsu. Idan na ƙwarai ne to za ka samu an samu ci gaba, idan na banza ne to babu shakka za a samu fitina. Wanda wannan shine abin da Alkur'ani ya tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalai da yawa. Waɗannan misalai suna nuna mana haɗari, haɗari, haɗari da ke tare da shugabanci. Yana da girman haɗari. Daga cikin misalansa akwai mutumin da aka yi shi a zamanin jahiliya, ana kiransa Amru bin Luhayyin. Amru bin Luhayyin ya zama shugaba a garin Makka. Yaushe ne ya zama shugaba a garin Makka? Tun lokacin da Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam daga doron ƙasa. Wato shi Annabi Isa yana yankin Filistin. Malaman tarihi suka kimanta shekarar. Wato wannan mai mulki a garin Makka ɗin, Amr bin Luhayyin, yana mulki a garin Makka a daidai lokacin da Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Su kaga kenan tsakaninsa da manzon Allah an samu shekaru sun fi 500. Tsakaninsa da manzon Allah ya taɓa shugabanci a garin Makka. Kafin ya zama shugaba, mutane ba su da wani addini banda addinin Musulunci. Halayensu ma tarbiyya ce ta Annabi Ismail. Amma da wannan shugaban ya hau mulki, shine ya dinga cicciɓo gumaka yana kawowa garin Makka. Duk wani babban gunki da ka ji labari Makka tana da shi, shi ya cicciɓo shi daga wata ƙasa ko ya sayo ko ya sa aka sassaƙa, aka zo aka kafa wa mutanen Makka suka kama bautan shi. Shine manzon Allah yake cewa ya gan shi a wuta. Manzon Allah yake cewa ya ga wannan mai mulkin a gidan wuta. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya zo ta hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce ra'aitu Amr ibn Amir al-Khuzai yajurru qusbahu fi nari. Manzon Allah ya ce na ga Amr bin Luhayyin yana jan hanjinsa a cikin wuta. Me dalili? Saboda da ƙasar Makka zaman ta lafiya, aƙidar ta lafiya, da ya hau mulki ya yi sababin canza al'adu da addinin mutanen Makka, ya kawo musu gumaka. Saboda haka sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Shekara ta fi 500 tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sai bayan rasuwarsa da shekara 500 da yan kai, saboda ya yi zamani da Annabi Isa alaihi salam. Shi wannan bin Mas'ud, inna awwala man sayyaba sawa'iba wa abada al-asnama Abu Khuza'a Amr bin Amir, wa inni ra'aytuhu yajurru am'a'ahu fi an-nari. Manzo Allah ya ce mutumin da ya fara rikitar da al'amuran Makka shine wannan mai mulkin. Manzo Allah ya ce kuma na gan shi. Allah hadisi na 1677. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Manzo Allah ya ce awwalu man gayyara dinil dini Ibrahim Amr bin Luhayy, farkon wanda ya jirkita addinin Annabi Ibrahim, saboda Larabawa jikokin Annabi Ibrahim ne. Larabawa al-musta'araba waɗanda ke zama Makka, Annabi Ibrahim ya bar ɗansa Annabi Ismail, wanda Annabi Muhammad yana daga cikin jikokinsa. Ƙurashawa suna daga zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. To asali Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suka gina Ka'aba, sun roƙi Allah ya tsare wannan Ka'aba, kuma suka yi ta karantar da mutane aƙida. Bayan tafiyar Annabi Ismail, zuriyarsa suna kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah ya ce sai da wannan sarkin ya zo, sai da wannan sarki ya zo, Amr bin Luhayy bin Qama'ata.
Abu Khuza'a awwalu man gayyara dina Ibrahim, shine farkon wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To saboda haka sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Labarinsa ya inganta, hadisai suna da yawa. Akwai a Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2580, akwai a Sahihu Muslim hadisi na 2856, da Sahihul Jami'i hadisi na 3470. Wato Alkur'ani da hadisai na manzon Allah suna ɗauke da bayani akan Allah yana kama shugaba ta dalilin ɓatar mabiyinsa. Allah ka tsare mu. To sai na biyu, suwaye shugabanni na biyu? Su ne malamai. Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Shatibi. Al'imamu Shatibi shekararsa 653 rabonsa da duniya, yana Kitabul Itisam. Saboda haka yasa Sayyidina Abubakar yake gaya ma ita wannan mata, yana cewa amma kana liqaumiki ru'usun wa ashrafun ya'murunahum fayuti'unahum. Ai malami yana karantarwa, yana ba da umarni, ana ɗauka. Saboda haka shi ma malami yana ƙarƙashin shugabanni, yana tare da shugabanni. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shatibi a littafinsa Kitabul Itisam, mujallar na farko, shafi na 337. Wato wannan yasa kamar da muka faɗa a baya, al-Imam Muslim ya yi wata hikima, ya kawo hadisai iri biyu a babi ɗaya. Na farko ya shafi shugabanni. Na farko, hadisi na farko ya shafi shugabanni, shine hadisin Abu Huraira wanda Annabi ya ce man da'a ila huda. Saboda shi shugaba kira yake, shugaba yana kira ne. To sai Allah Annabi ya yi bayani akai. To akwai hadisi na biyu wanda ya zo a wannan babin har yanzu, babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a wa man da'a ila huda aw dalala. Saboda kashi biyu ne, shugabanci yana zama ta hanyoyi guda biyu: shugaba ya ba da umarni ko kuma a samu shugaba wanda ake koyi da shi. Shugaban da ake koyi da shi malami ne. Wato wannan sai ya zo ta hadisin Jarir bin Abdullahi al-Bajali, shine hadisi na 1017 a Sahihu Muslim. Manzon Allah sai ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. Kaga a hadisin Abu Hurairah manzon Allah ya ce man da'a ila huda a wancan hadisi, amma a nan fa man sanna fil Islami sunnatan hasana. Saboda haka shi malami ɗabi'arsa kurum ana koyi da ita, ɗabi'arsa ana koyi da ita. Saboda haka yasa malami ba sai ya buɗe baki ya kira ba. Idan malami yana da muguwar ɗabi'a, to jama'ar da suka ɓata a dalilinsa ana rubuta mishi zunuban adadinsu. Wannan shine ya zo ta hadisin manzon Allah. Saboda in ka lura, ai babu wanda ake ƙoƙarin kwaikwayonsa kamar malami. Shi yasa manzon Allah ya ce man sanna fil Islam sunnatan hasana fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mislu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un. Wa man sanna fil Islam sunnatan sayyi'a, wanda ya bar mummunan abun koyi, fa umila biha ba'dahu, bayan ya mutu aka ci gaba da yin aiki da wannan abin, zaka samu ba mamaki bai taɓa kiran mutane ba, amma an ga yana yi. Za a ce tunda malam wane yana kaza, ai abu ne mai kyau. Inda ba shi da kyau da ba zai yi ba. To Allah maɗaukaki ya ce idan aka yi aiki da wannan abin mummuna, kutiba alaihi mislu wizri man amila biha, za a ƙirga mutanen da suka yi kwaikwayonsa a rubuta zunubi adadinsu, wala yanqusu min awzarihim shay'un, kuma ba wai za a rage wani abu ne na zunubinsu ba. Al-Imam Shatibi a littafin Al-I'tisam yayi magana akan hadarin mutane biyu, hadarin shugaba ga al'umma da kuma hadarin mugun malami ga al'umma. Kowannensu makoma ɗaya ne Allah ya tsara mai a kiyama. Fa amma izharuha fil mujtami'ati mimman yuqtada bihi, ya ce don haka yasa malami dole ya mai da hankali ta shigarsa da tafiyarsa da maganarsa da ɗabi'unsa. Idan ya yi wani abu, idan yana da masoya, mimman yuhsinu bihi dhanna, dan akwai mabiya waɗanda suke kyautata zato gare shi. Saboda haka da sun ga malami ya yi abu, To nan da nan sun ɗauka. Idan wannan abin da ya aikata ba mai kyau ba ne, shine manzon Allah ya ce ba shi da uzuri, matuƙar an yi koyi da shi sai an ƙirga adadin mutanen da suka halaka a dalilin shi. Fa innal awamma atba'u kulli na'iqin, saboda su mabiya da yake ba su da karatu, mabiya idan aka samu wani babban malami ya aikata wani abu, mabiyan nan sai su ga cewa wannan malamin fa abin da ya aikata daidai ne. Saboda haka inda malamin zai fito ya ce musu ya fi manzon Allah, sai su ce gaskiya ne. Don soyayya babu abin da ba ta gina. Shine yake cewa to don haka haɗarin malami da haɗarin shugaba suna babi guda. Fakadhalika albid'atu idza azharaha al-alim al-muqtada bihi. Don haka yasa idan malami ya bayyana bid'a, la mahala fa innaha fi madannati taqarrub fi dhanni al-jahili. Shi jahili gani yake wannan bid'ar da malami ya aikata tana daga cikin wasu hanyoyin kusantar Allah. Saboda haka idan malamin ya mutu bai hana ba, to wannan bid'a ta tabbata kenan har tashin kiyama, sai dai ikon Allah. Don haka yasa hadarin malami bai gaza hadari na shugaba ba, sai dai ma yafi. Wannan dalilin yasa Allah madaukake ya sanya makomarsu ta zamanto guda, makomarsu ta zamanto guda. Wato al-Imam Shatibi sai ba da wani misali game da hadarin malami game da tarihin Banu Isra'ila. Wannan misalin ya zo ta labarin Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce inna rajulan min bani Isra'ila ibtada bid'atan. An taɓa samun wani malami a can kafin bayyanar manzon Allah, zamanin da zamanin Banu Isra'ila. Wannan malami ya aikata bid'a. Fada an nasa ilaiha, sai kira mutane ce ku zo, wannan wata hanya ce ta kusantar Allah. Bai nuna musu bid'a ba ce. Fattubi'a, aka yi ta bin shi, jama'a suka yi ta binsa, wannan bid'a sai ta karɓu sosai zamanin Banu Isra'ila. To walamma wa annahu lamma Arafa zambahu, ana nan ana nan sai Allah ya nufe shi da shiriwa shi malamin, sai ya gane wannan abin da ya kirkiro fa ba alkhairi ba ne, bid'a ce. Ya rasa ya za a yi ya tuba, tunda shi ya gane, kuma ga mutane sun karɓi wannan bid'a, ya zai yi? Shine Al-Hasan al-Basri ya ce fa'amada ila tarquwatihi fa naqabaha, ya ce bari zai yi wani abin da Allah zai tausaya mishi. Sai ya ɗauki ƙusa sai ya huda maƙogoronsa, ya huda maƙogoron huji guda biyu ta dama da hagu. Fa adkhala fiha halqa, sai ya kawo zobe, babban zobe, sai ya zura ta wannan rami, ya ratsa ainihin maƙogoronsa, ga zoben a waje. Thumma ja'ala fiha silsila, sai ya kawo sarƙa sai ya ɗaura jikin wannan zoben. Summa ausaqaha fi shajaratin, sai ya tafi bayan gari ƙungurmin daji, sai ya ɗaura wannan sarƙa a jikin bishiya. Sannan sai ya faɗi a ƙasa, fa yaj'alu yabki wa ya'ujju ila rabbih, yana ta kuka yana kururuwa yana cewa Allah ka yafe min, Allah ka yafe min, ba zan koma gida ba sai ka gafarta mini. Ya gwammaci ya mutu a wannan dajin akan ya koma gida bai samu gafaran Allah ba. Shine sai Allah ya yi wahayi zuwa ga wani annabi, tunda wannan mutumin ba annabin Allah ba ne. Sai Allah ya yi wahayi ga wani annabi wanda yana garin, ya ce ga wani bawa na daga cikin malamanku ya tafi daji, yana waje kaza da kaza, yana waje kaza da kaza, je ka gan shi. Sai wannan annabin ya taho, sai ya ga wannan malamin a wannan ƙungurmin daji, ga ashina a gindin bishiya, ga sarƙa a wuyarsa. Ya ce ba zai bar wannan gurin ba sai dai Allah ya gafarta masa ko ya mutu a haka. Sai da annabin ya taho ya gan shi, ya ce Allah to gashi na gan shi. Sai Allah ya ce ka ce masa Allah taubata lahu, ba zan yafe mishi ba. Abinda nake nufi da ba zan yafe mishi ba, qad ghafara Allahu lahu dhanba alladhi asaba. Kai naka laifin da kake cewa in gafarta ma na yafe, amma abin da kake neman gafara waɗanda ka ɓatar ne, to ta ya za a yi in gafarta maka laifin waɗanda ka ɓatar?
Fa kaifa biman dalla fasara min ahlin nari? Ina ga waɗanda sun riga sun mutu suna aikata wannan bid'a kuma sun shiga wuta. Ya za a yi in gafarta maka batar da mutane da kai? Wannan duk yana cikin bayanin al-Imam Shatibi wanda ya kawo shi a Kitabul I'tisam, inda yake bayyana haɗarin malami da kuma shugaba, don kowannensu tsarin azabar da Allah zai musu iri guda ne. Saboda haka yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da tubar mugun malami ba sai ya haramta wannan abin. Wato idan mugun malami ya dasa mutane akan wata ɗabi'a dan ya nemi gafaran Allah shi kadai, aikin banza yake. Sai ya fito ya gaya ma duniya, na yi laifi, abin da na yin nan ƙarya ne, ko dai a rubuce ko ya dinga wa'azi har Allah ya karɓi ransa. Saboda haka in ka dubi malaman sunna na farko waɗanda sun aikata wasu ayyuka, manyan malamai ne, daga baya Allah ya nufe su da shiryuwa, zaka ga sun yi ƙoƙari sun yi littafi. Kamar misali al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari, ɗariƙar al-Ash'ariyya shi ya ƙirƙiro ta, amma abin mamaki kafin ya mutu Allah ya nufe shi da tuba. Saboda haka sai ya rubuta littafi yana wanke kansa, yana ƙaryata waɗannan aƙidoji na ɗariƙa ta al'ash'ariya, wanda har yanzu akwai malaman al'ash'ariya waɗanda suke ganin tubar ba gaskiya ba ce, amma haka ne, saboda ya rubuta littafai ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ko ba shi kaɗai ba ne. Malaman sunna manya waɗanda da farko sun kira mutane zuwa ga ɓata, daga baya Allah ya shirye su, zaka ga sun yi rubutu sun tabbatar da tubansu, saboda su sanar da duniya ko da dai ba a bar wannan ɗariƙar ba, to sun dai barrantar da kawunansu a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana aƙida. To sai Allah ya taho ya ba mu labari, wato ita duniya Allah bai taɓa barin ta babu wa'azi ba. Waɗannan fitintunu da yake magana a kansu a wannan sura ta Al'ankabut, kar ka ɗauka daga baya ne, wato tun asali Allah bai bar duniya babu wa'azi ba. Shi yasa aka fara ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Me ya ce?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة، فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
ولقد أرسلنا نوحا، حقيقة mun aiki Annabi Nuhu alaihi salam. Ka san da wa Annabi Nuhu ya gwagwarmaya? Shugabanni. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi gwagwarmaya da shugabanni da mawadata. In ka dubi Suratul Nuhu za ka gani. Annabi Nuhu alaihi salam mun aika shi ila qaumihi, ga mutanansa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu ya zauna cikin su shekara 1000 ba 50, shekara 1000 babu 50. Wannan shekara 1000 ba 50 ɗin, labitha fihim da Allah ya ce, labitha fihim ba shekarunsa ba ne, wato labitha fihim da'iyan, shekarun da Annabi Nuhu yayi yana wa'azi ne, ba yawan shekarunsa ba. Shekarar da yana wa'azi shekara 1000 ba 50. Fa akhadhahum tufanu, hadda ruwan tufana ya kama su, wa hum zalimuna, alhali suna azzalumai. Wannan ya zo ta bayanin Abdullah bin Abbas, bu'itha Nuhun alaihi salam ba'da 40 sana, ya samu shekara 40 Allah ya bashi manzanci. Wa labisa yad'u qaumahu 950 sana, bayan haka ya dinga wa'azi tsawon shekara 950. Wa asha ba'da tufani, Allah ya kawo ruwan tufana. Bayan ruwan tufana ya ƙare fa, Annabi Nuhu sai da ya samu shekaru 60. Ya samu shekaru 60 a bayan gama ruwan tufan. Wa kana umruhu 1050 sana. Kaga kenan shekarun Annabi Nuhu alaihi salam ya zama 1050 a rayuwarsa. Wannan ya zo cikin littafan tafsirai, amma dai babu wani hadisi daga manzon Allah. Babu wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar mana yawan shekarun Annabi Nuhu alaihi salam, kuma ba ma'anar ma mu sani. Muhimmin abu shine a ce maka Annabi Nuhu ya shekara 1000 ba 50 yana wa'azi. Babu shakka Wannan ya isa ka gane Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ƙoƙari, ya wahala ta wajen al'amari na da'awa. Me Allah maɗaukaki ya ce?
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Fa anjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam wa ashabas safina, da waɗanda suke jirgin ruwan. Ashabus safina su ne ma'abuta shiga jirgin ruwan, tunda akwai halittu da Allah maɗaukaki ya sa Annabi Nuhu alaihi salam ya shigar da su wannan jirgi. Waja'alnaha ayatan lil alamin, mun sanya jirgin Annabi Nuhu ya zama abin lura ga talikai, ya zama abin lura. Wato Allah ya bar jirgin Annabi Nuhu bai rube ba sai da ya samu shekaru masu ɗimbin yawa, har ma bayyanar manzon Allah. Jirgin Annabi Nuhu bai gama rududdigewa ba. Allah ya bar shi don ya zama wata mu'ujiza ga duniya gaba ɗayanta, saboda Allah maɗaukaki ya bar jirgin baqiyatun alal judi mudda madida, yana kan tsaunin Judi, yana ƙasar Turkiyya. Allah ya bar wannan jirgi, amma yanzu babu shi, babu shi, sai dai mutanen wurin suke ɗan nuna alamomi makwancinsa da mazaunin abin. Da Allah ya bar wannan jirgi sai saboda ya zama aya ga talikai, wato babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala, ba Annabi Nuhu kaɗai ba.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa Ibrahim, sannan mun aiki Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi zamaninsa a bayan zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka Annabi Ibrahim shine ya fi kusa da Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce wa Ibrahim iz qala liqaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanansa, ya abudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance masana, in dai kun sani menene yake kawo alkhairi. To babu abin da ke kawo mutane alkhairi in banda bin Allah. Babu abin da ke kawo alkhairi face bin Allah. Ya kamata musulmi ya san da wannan. Shine abin da Annabi Ibrahim yake gaya musu. Sai ya ce musu, inna ma ta'buduna min dunillah.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah maɗaukaki ya ce mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaya musu, in dai kun san alkhairi, to alkhairi yana tare da tsoron Allah da biyayya gare shi. Alheri baya tare da sabon Allah. Idan mutane suna so su samu alkhairi, su bi Allah. Wallahi da zaran an bar Allah to an shiga bala'i, babu hutu sai dai bala'i. Saboda ka in ka dubi manyan ƙasashen duniya na kafirai, ka dubi manyan ƙasashen duniya wanda kafirai ne, in ka tafi za ka tabbatar da maganar Allah gaskiya ne. Sai ka je ka ga babu daɗi zama a ƙasan, babu daɗi saboda fitina kullum, ta dare daban da ta rana. To ai ko a satin nan kaji wani haka kurum ya fito da bindiga ya dinga harbin mutane a wani lungu. To kaga sun ci gaba, amma da ke ba tsoron Allah ba zaman lafiya, babu zaman lafiya. Domin abin da ke sa mutane su ji daɗi shine tsoron Allah. Ni ina tsoron zan haɗu da Allah, kai ma kana tsoron za ka haɗu da Allah, to dukkan mu sai mu zauna lafiya. Amma kai kana tsoron haɗuwa da Allah, wani bai yadda ma da Allah ba, to kaga ba zaman lafiya. To shine Annabi Ibrahim ya nuna musu cewa kuma hatta gumaka da kuke bauta, inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan, gumaka da kuke bauta kun bar Allah, wa takhluquna ifkan, kuna kirkiro ƙarya.
Domin duk mutumin da ya sassaka gunki ya bauta mishi, ya yi ma Allah ƙarya. Innal lazina ta'buduna min dunillah, waɗanda kuke bauta kun bar Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaka muku arziki ba. Annabi Ibrahim ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah kawai. Wa'buduhu, ku bauta ma Allah, washkuru lahu, ku yi ma Allah godiya, ilaihi turja'una, gare shi ake mayar da ku. Sai ya ce wa in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu, idan kun ƙaryata, faqad kazzaba umamun min qablikum, to ba da kanku aka fara ba, akwai al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanni kafin zuwanku, misalin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Nuhu. Fa uhliku, kuma me ya faru? Allah ya halaka su. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, babu wani aikin da ke kan manzo face isarwa, isarwa kuma isarwan ba a ɓoye ba, a bayyane. Aikin annabi shine ya isar da saƙo, idan zai isar da saƙon ba ɓoye ba, ya bayyana. Annabi Ibrahim ya bayyana. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allah.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Awalam yarau, ba sa gani, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, ta yanda Allah ya faro halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma Allah zai sake maimaita shi a ranar lahira. A nan duniya ai kaga yadda Allah ke fara halitta, halittu daban-daban, halittu na tsuntsaye, halittu na mutane, halittu na ƙwari. Ka duba za ka ga kowanne da irin tsarin da Allah ya mishi. Wannan tsari na farko na duniya kenan. Summa yu'iduhu, Allah zai sake mai da shi a lahira. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Qul, Allah madaukake ce ka gaya musu, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru kaifa ba da al khalqa, sai ku riƙa duba yadda Allah ya faro halitta. Thumma Allah yunshi'u nash'ata al-akhirah, sannan kuma Allah zai kirkira wata kirkira ta daban, shine an-nash'atul akhirah, wata kirkira, nash'atun saniya ba'da al-maut. Kirkira ta farko ka ganta, kirkiran halitta na dan adam. In ka dubi tsarin da Allah ya halicce ka, kuma wannan tsari ne Allah ya halicci dukkan mutane, dukkan mu tsari guda ne. An-nash'atul ula, zaka ga yanda muke cin abinci, yanda Allah yake sarrafa abincin, yanda yake fitar da shi, yanda muke rayuwa, yanda muke mutuwa, duk tsari ɗaya ne. To wannan annash'atul ula kenan. Sannan akwai annash'atul akhirah. Za mu tashi a lahira, kar ka ɗauka da irin wannan tsarin ne, a'a, wata ƙirƙira ce daban, amma da na ganka na san kai ne. Sai dai yadda ƙirƙira ta take a duniya ba haka take a lahira ba, ba haka ba ne, Allah ya canza. A shi yasa za ka ga mutane sun tsayi wa shekara 50,000 da yunwa ba su mutu ba. Ba ƙirƙira ce ta duniya ba ai. In ta duniya ne da wuya mutum ya kai wata guda bai ci abinci ba kuma ya zauna lafiya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce shi Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Dama Allah ya tsara duniya ne saboda jaraba mu, za mu gaskanta shi ko a'a. Gashi dai halittarka, ka dubi kanka yanda Allah ya tsara ka, yanda ya tsara halittarka, babu mai iya wannan halittan, babu, kai ka sani. To amma Allah ya barka da tunani, shin ka yadda zai iya tada kai a gobe kiyama? To shedan sai ya sa ma tunani, kai ba zai yi ba. Akwai wanda ya halicce ka a duniya in ba Allah ba, ya maka kirkiran nan har kake jin daɗin rayuwarka? To babu abin da ya gagara Allah. Yu'azzibu man yasha.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Yu'azzibu man yasha, Allah yana azabtar da wanda yayi nufi.
Wa yarhamu man yasha'u, Allah yana jin kai ga wanda ya nufi. Allah ka sa muna cikin waɗanda zaka ji kansu. Wa ilaihi tuqlabun, gare shi ake ta mayar da ku. Idan aka ce tuqlabun, turadduna, kullum mutuwa ake wallahi, sai dai in bai shigo gidanka ba, amma ya shiga da wani. Kullum mutuwa ake, ana ɗiban gawa ana kaiwa makabarta. Kai ka ɗauka sun tafi kenan, ina, rayukan Allah yana tara su, Allah yana tara su. Shine cewa ilaihi tuqlabuna, gare shi ake ta mayar da ku. Allah ka sa haɗuwar mu da kai tai kyau.
آمين.
Sai ya ce wa ma antum bi mu'jizina.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, kuma sai Allah ya ce kuma ku ba za ku gagara ba a doron ƙasa. Sai ya ce wala fi samai, kai ko a sararin samaniya. Wato abinda Allah yake nufi, yanda ya tsara maka ɗin nan, sai ka mutu sai ka dawo gurin shi, wallahi baka iya canza shi. Ko akwai wanda zai iya? Shine Allah ya ce ba kwa gagararsa a doron ƙasa. Yanzu ka duba duk iya inda ilimin kimiyya ya kai, har yanzu ba mu gano baturar da ya ce kai an samu lakanin da zai hana mutuwa ba. Ko akwai shi? Kana nan akwai wata mata, wato ta je asibiti ne, likita ne ya kira ta ya ce maza maza ki zo saboda jikin naki ya yi tsanani. Ta zo ƙofar asibitin, tana akwai kujera da ake ajiyewa ana jiran likita. Shiru, yanzu ne an jima ne sai wani fito, ke me kike jira ne? Shi na jiran likita. Ya ce ai ya mutu gashi na akan kujera. A likita fa ya kira ni, ga ni ina ƙofar. Sai ce to ga gawan nan muna ta ƙoƙarin kimtsawa ne. Ta ce to likita na zo gani ya mutu, wajen waza ni?
Saura ita.
Sai wajen Allah. Ai da ana hana mutuwa da likitoci sun daina mutuwa. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis samai. A nan ƙasa ba za ku gagara Allah ba. Kuma sai Allah ya ce wala fis sama'i, wannan mu'jiza ce. Don in ka dubi littafan tafsiri sai suna cewa a'a, ai dan adam a ƙasa yake, amma a yanzu ai mun sani dan adam yana shiga sama. To a lokacin da Allah ya saukar da aya ya ce ba ku gagaran Allah a ƙasa, ba za ku gagari Allah a sama ba. Saboda haka idan ma kana ganin ilimin kimiyya ya kai, za ka bar duniya ka je kan wata ka zauna, mutuwar tana nan sai ta bi ka. Wa malakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani majibinci in ba Allah ba, wala nasirun, babu wani mai taimakon ku in ba Allah ba. Allah ka zan mai taimakon mu. Na'am.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Walladina kafaru bi ayati Allah, kuma waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwarsu da Allah. So kaga dama maganar da Annabi Ibrahim yake mana kenan, ka yadda zaka haɗu da Allah ko baka yadda ba? Wallahi akwai kafirai da yawa waɗanda suke ganin kawai rayuwar iyakar ta duniya, babu wata mutuwa, ba wani Allah, haka suke cewa. Sai Allah ya ce to bambancin kafiri da mumini kenan. Wanda ya yarda ya kafirce ma ayoyin Allah, ya ce ba zai haɗu da Allah ba, sai Allah ya ce ula'ika ya iso min rahmati, waɗannan dama sun ɗebe tsammanin rahamata. Saboda ka waɗannan ba a magana su a ranar tashin kiyama, babu rahamar Allah a tare da su. Wa ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan yana cikin mafi girman jarabawan da Allah ya wa mutane, ka yarda akwai Allah, ka yarda shi yayi halitta, ka yarda kuma za a haɗu da Allah nan a ranar tashin kiyama, wanda shi ake nufi da liqa'ul akhirah. Ya zo a suratu Yunusa aya ta 45, qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah wa ma kanu muhtadin. Waɗanda suka ƙaryata haɗuwarsu da Allah, Allah ya ce sun taɓe. Duk mutumin da ya yarda ya mutu yana shakkar zai haɗu da Allah, wanda mutumin ya taɓe. Allah ya ce wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba.
To waɗannan duk wa'azin na Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Bayan Annabi Ibrahim ya yi wa'azi ga mutanensa, shin wa'azin ya yi amfani? Sai ya ce fama kana jawaba qaumihi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Fama kana jawaba qaumihi, babu jawabin da jama'arsa suka bayar shi Annabi Ibrahim alaihi salam illa an qalu, muhawara ma suke yi, uktuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku babbaka shi. Kaga muhawara ake, ana tattaunawa, domin wannan aya ta nuna suna tattauna yadda za su hallaka Annabi Ibrahim. So ba maganar cewa su karɓi wa'azinsa ba ne, maganar ya ma za su hallaka Annabi Ibrahim ce. Saboda haka sai suna tattaunawa, uktuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku babbaka shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya tseratar da shi daga wuta. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin wannan akwai ababen lura ga mutane waɗanda suke imani. A nan Allah ya gaya mana suna muhawara, uktuluhu aw harriquhu. An samu at-tarjihu a suratul anbiya'i aya ta 68. A can Allah ya tabbatar da hukunci na ƙarshe. A nan Allah yana faɗa mana muhawarar da suke game da Annabi Ibrahim, me ya kamata su mishi, shin su kashe Annabi Ibrahim ne ko su ƙona shi? Amma a suratul anbiya babbaka Annabi Ibrahim. Idan sun ƙona Annabi Ibrahim, wansuru alihatakum, sun taimaka wa gumakansu kenan, in kuntum fa'ilina. Shine a can ɗin sai Allah Maɗaukaki ya ce, ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mu kuma sai muka ce ya ke wuta, ki kasance sanyi kuma aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin kaidi, makirci ga Annabi Ibrahim. Faja'alnahumul aksarin, sai muka sa su ne mafi hasara. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin annabawa na farko. Shi yasa bayan Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya kawo labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim mun yi bayanin nan a tafsirai a baya, ya zo cikin kamar misali Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir, bayanin tarihi da kuma ƙasar Annabi Ibrahim, yana mujallar na farko shafin 330. Ita ce ake kira Ardul Kaldaniyin, Ardul Kaldaniyin, ƙasar Kaldaniyun. Ana kiransa ƙasar Babylon. Ƙasar Babylon ita ce asalin ƙasar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa hadha huwa sahihul mashhur. Ibnu Kasir ya ce wannan shine abin da ya inganta. Ina ne wannan ƙasar take? Tana Iraq. Makanul Madina bil qurbi minan Nasiriyya fi junubil Iraq. Akwai wani birni da ake kiransa An-Nasiriyya a ƙasar Iraq, ta kudu da wannan birnin kufayin na nan har yanzu, kufayinsu yana nan. Shi yasa Allah yake cewa ku tafi ƙasa, ku shiga ƙasa, za ku gani tarihin tsohon birnin Annabi Ibrahim yana nan, yana can kudu maso, yana can kudancin yankin kudancin Iraki. Shine Ibnu Kasir ya ce wa zahir anna mau'izatahu hadhihi fi ahli Harran. Dama Annabi Ibrahim tsakankanin ƙasar Iraki da Turkiya a nan ne inda ya karantar da kuma ya ta wa'azinsa, wanda ya yi zamaninsa da daɗin shekaru da yawa. Hatta malaman tarihi waɗanda suke ƙoƙarin kimanta yawan shekaru, duk da cewar babu tabbas, suna cewa sai da Annabi Ibrahim ya rasu da shekara 6,200 kafin nan aka haifi Annabi Isa. Shekara 6,200 kafin ma haihuwar Annabi Isa alaihi salam. To daga zamanin Annabi Isa zuwa yau fa, wato kana iya kimanta tsakaninmu da Annabi Ibrahim ya kusan shekara 10,000. Allah ke ba da labari, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a madakata, don haka yasa yake baka labarin mutanen da humul ladina abadul asnama, waɗanda sun bauta ma gunki, waɗanda sun yi kafurci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙi bin umarninsa. Waɗannan mutane Allah yake baka labarin su a cikin Alkur'ani domin ya zamanto ishara gare ka.
Ka gane cewar babu tsira sai mutumin da ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu tsira sai ga wanda ya bi Allah. Wanda ya ƙi bin Allah, to babu shakka yana cikin halaka. Me Annabi Ibrahim yake ce musu?
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce, inna mattakhastum min dunillahi awthanan. Ai abin da yasa kuka riƙe gumaka kuka bar Allah, mawaddata bainakum, saboda soyayyar da ke tsakaninku ne, fil hayati duniya, a rayuwa ta duniya. Duk wanda kaga ya riƙe wani abun bauta, to wata soyayya ce ta duniya kawai. Annabi Ibrahim ya ce, amma summa yawmal qiyamati, idan an tashi a kiyama fa, yakfuru ba'dukum bi ba'din, ka sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi kuma zai riƙa tsine masashi, wa ma'awakum nar, sannan makomar ku gaba ɗaya da ku da shugabannin wuta ne, wa malakum min nasirin, ba ku da wasu masu taimakon ku. To wannan ya nuna cewar duk mutumin da wata soyayya ta shiga tsakaninsa da wani, wannan soyayyar idan ba akan addinin Allah aka yi ta ba, to wallahi sai ta zama tsinuwa a ranar tashin kiyama. Don haka duk wata soyayya da ke tsakaninka da wani, ka tabbata ka gina ta akan tsoron Allah. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafinsa Ar-Risalatu Tabuzikiyya, wanda ake ce Mazadul Muhajir. Ya kawo misali da wannan aya, sai ya ɗauko Suratul Baqara aya ta 46. Suratul Baqara, Allah maɗaukaki ya ce, istabarra allazina taba'u, istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, waɗanda aka bi za su barranta ga waɗanda suka bi su, wa ra'awul azaba, suke ganin azaba, wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan sababi an riga an katse. Saboda in an tashi a lahira duk wani sababi Allah yana katse shi. Misali, sababi na haihuwa an katse, saboda ka ba ɗa in ya haɗu da uba babu wani bambanci. Saboda ka Allah ya ce ƙoƙari ma kake ka guje shi, don ko zai tuna ka cuce shi. Da ka hangi ɗanka sai ka ruga a guje, saboda wannan dangantaka na haihuwar Allah ya katse, ya katse nasaba, sannan dangantaka na shugabanci an katse. Saboda haka shugaba zai tashi da talaka ɗaya ne. Sannan dangantaka na malami da ɗalibi an katse, saboda duk za a tashi da ilimi bai ɗaya. Shine Allah ya ce taqatta'at bihimul asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda suka yi biyayya biyayya na ɓata za su yi nadama a ranar tashin kiyama. Za su ce ina ma muna da dama mu ma da mun barranta ga waɗannan shugabanni namu. Allah Maɗaukaki ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratan alaihim. Haka dai Allah ya nuna musu ayyukansu abin nadama gare su. Sai ya ce wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma dukkan su ba wanda zai fita daga wuta. Almatbu'una wattabi'una. Almatbu'un kanu alal huda wa atba'uhum idda'u annahum ala tariqihim wa manahijihim. Wallahi Ibn al-Qayyim yayi magana mai ma'ana mai tasiri ta wajen fassaran waɗannan ayoyi da suka zo a Suratul Baqara. Wato Annabi Ibrahim yana cewa duk wata dangantaka Allah yana katse ta a kiyama, saboda haka wanda ya bauta ma gunki zai yi aikin banza, wannan soyayyar za ta kare. Sai Allah ya ce fa'amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Fa'amana lahu Lut, Annabi Lut alaihi salam ya yi imani da Annabi Ibrahim. Abinda Alkur'ani ya karanta da mu, mutum ɗaya ne ya musulunta ga Annabi Ibrahim, mutum ɗaya.
Sai matarsa, shikenan. Saboda ka zama irin wannan ƙasa bai dace ba. Wa qala, sai Allah ya ce, inni muhajirun ila rabbi, ni mai ƙaura ne zuwa ga Allah mahaliccina, innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Wallahi an yi kangararru a da, a ce an tura annabi ya yi wa'azi, mutum biyu sun bi shi, ƙasa guda. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wannan ƙasar ba ta zama ba ce. A suratu Safati aya ta 99 ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin, ni zan tafi ga Allah, Allah zai shiryar da ni. Fazahabu a nan ya ce inni zahibun, kalmar azzahabu ma'anarta alhijira. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya yi hijira, ya bar ƙasar Iraki ya dawo ƙasar Sham, ya dawo ƙasar Sham, wanda Allah ya ba mu labarinsa a suratul Anbiya aya ta 71, wa najjaynahu wa Lutan, saboda ai annabi Lutu shi yayi imani da shi. Fa amana lahu Lutun, a wancan ayar fa ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim da shi da annabi Lut, sai suka bar wannan ƙasa da take Iraq, suka yi hijira suka dawo Filistin, ƙasa da Allah ya mata albarka. Kuma wannan birnin yana nan har yanzu, shi ake cewa Madinatu Ibrahimul Khalil. Madinatul Khalil, birnin yana nan. Kuma a nan Annabi Ibrahim ya rasu, a nan ‘ya'yansa da yawa suka rasu. Illa dai wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafi na 215, a galibin malaman tarihi kusan duk sun yi ijima'i akan a nan ne Annabi Ibrahim ya rasu. Birnin yana nan, yana yankin Filistin har yanzu, birnin Annabi Ibrahim alaihi salam. Me Allah ya maɗaukaki ya ce a gaba? Wa wahabna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa wahabna lahu Ishaq, Allah ya ce to sai muka mar kyautan ɗa, shine Annabi Ishaq. Wa Yaquba, muka ƙara mai da jika kuma annabin Allah. Yanzu kaga Annabi Ibrahim ya yi wa'azi, iyayensa ma ba su karɓi addinin ba, ‘yan uwansa ba su karɓi addinin ba, ya kai ga yin ƙaura daga shi sai matarsa sai annabi Lut. Wannan ba asara ba ce ga Annabi Ibrahim, ba asara ba ce. Saboda haka sai Allah ya maye gurbin, maimakon iyayen da ya rasa sai Allah ya gyara mar ƙasa, sai Allah ya gyara mishi ƙasa, ya ba shi ɗa annabin Allah, ya ba shi jika Yaqubu annabin Allah. Kuma Allah ya ce waje Allah fi zurriyatihi nubuwata, a zuriyarsa muka sanya annabci gaba ɗaya tun bayan annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka zuriyar Annabi Ibrahim ita ce take ta samar da manzannin Allah, kun ai annabawa kai, wal kitaba da littafi. Inda aka ji an ce an saukar da littafi, waye aka ba? Zaka samu jikan Annabi Ibrahim. Wa atainahu ajrahu fid dunya, mun bashi ladansa a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan kuma shi Annabi Ibrahim a lahira yana cikin mutanen ƙwarai. In ka dubi suratul Hadid aya ta 27, nan Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahim waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwa wal kitaba. Zuriyar mutum biyu ɗin nan, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, su ne a duniya. Ko dai duk inda kaga ɗan adam zuriyar annabi Nuhu ne, ko idan ana maganar manzannin Allah dukkansu zuriyar Annabi Ibrahim ne, hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun. Zuriyar Annabi Ibrahim din an samu shiryayyu, an samu kuma fasikai. A suratu Ibrahim, a suratu Maryam aya ta 49 zuwa 50, Allah ya ce falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah. Tunda har Annabi Ibrahim ya iya ƙaurace musu, saboda haka in kana zama da mutanen banza, kayi kayi su gane addini sun ƙi, ka bar wannan gurin, ka ƙaurace musu. Abinda Annabi Ibrahim ya yi kenan, sai Allah ya saka mishi. Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, Tunda har Annabi Ibrahim ya iya ƙaurace musu da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, wa habna lahu, sai muka mar kyauta Ishaqa wa Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyya. Kowannen su mun sanya ya zama annabin Allah. Wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Wato in ana batun mutumin da zuriyarsa ta yi albarka, babu shakka ba kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda riƙon gaskiya. Allah ka sa mu koyi da su. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta mana kurakurai, ka sa ƙarshen mu yayi kyau, kuma ka sa makomar mu ta kasance tare da bayin Allah na ƙwarai. Wato muna tunatar da 'yan uwa game da al'amarin da ya shafi marayu. Kwaɗaitarwa game da marayu abu ne wanda ya zo cikin Alkur'ani. Ya kamata mu dage ta wajen ƙoƙarin taimakon marayu. Kuma in mun lura, wato a ƙasan nan babu inda marayu suke da yawa kamar Abuja. Dalili kuwa saboda fitintunu suna aukuwa a sassan Najeriya. To shi ɗan adam yakan yi tunanin sauƙin zai fi samuwa ne a nan headquarter. To za ka samu 'yan gudun hijira da suke Abuja sun fi ko'ina yawa. Waɗannan marayu muke iya taimaka musu. In ba mu ba da taimakon ba, to waɗannan marayu ƙarshenta in sun tashi sai su zama barazana ga al'umma kanta. To idan ku har aka nuna musu wannan tausayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ma addinin musulunci, to sai su amfani al'umma, wanda shi kansa manzon Allah maraya ne ya girma. Shi kansa manzon Allah ya girma ne a matsayin maraya. In ka dubi tarihin manzannin Allah da yawa, zaka ga daban-daban sun girma a siffa ta maraici. Don haka maraici wani abu ne wanda ke da gata, yake da kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To shugabanni sun ce ya kamata mu sake zaburar da mutane wannan wata mai albarka a taimaka a ba da agaji game da abin da ya shafi marayu ɗin. Ita tana da nata kwamiti, masallaci yana da nasa kwamiti wanda yake da account da Stanbic IBTC, account ɗinsa 0006816497. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa, kuma Allah ya samu na da rabo cikin ayyuka na alkhairi a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.